Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a satin da ya gabata mun kawo muku rahoto irin kalubalen da al'umma suka shiga a shekaran da muka yi bankwana da ita na shekara ta 2021. To a ranar Asabar da ta gabata ne muka shiga 1 ga watan 1 na shekara ta 2022. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ƙara garzayawa cikin gari, inda muka ji ta bakin al'umma musamman akan irin ƙudurorin da suke da shi a wannan sabuwar shekara na shekara ta 2022. Ga dai yanda zantawar tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Usman Kabir Bako. To, farko dai mun gode ma Allah, kuma mun ƙara gode mai, alhamdulillah, da ya kawo mu wannan sabuwar shekara na 2022. Muna gode mai, mun ƙara gode mai. Allah ya sa mun shiga a sa'a, kuma Allah ya ba mu duka burukanmu na alkhairi da wayansu abubuwa. Farko dai Najeriya dai gaskiya muna da ƙarancin tsaro, saboda tsaro ya yi yawa. Wannan rashin tsaro ya yi yawa. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ko'ina a faɗin Najeriya.
Muinat Yusuf. Burina ne mutane suna cikin yanayi da rashin tsaro da rashin abinci ma, mutane na shan wuya. In za ka fita a gidanka za ka ji tsoro saboda ba tsaro. Amma muna fata a wannan sabon shekara da muke ciki, muna fata Allah ya mana mai kyau.
Sunana Sani Abdulkarim. Gaskiya ƙudiri na suna da yawa. Mu ya Allah kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Duk inda za mu je Allah ya tsare mu. Kuma burinmu menene? Saboda abubuwa rayuwa ta yi tsada, za ka ji abubuwa nan kaza, nan kaza, nan kaza. To mu fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ɗauki. Gaskiya son samu na kaman a yanayin harkar tsaro da ake magana, muna fata a ce Allah ya kawo mana sauƙin wannan abubuwan da ake yi, a ce nan an tara, nan an tara nan. To muna fata a ce Allah ya kawo mana sauƙin wannan abun da izinin Allah, dan ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Komai Allah ne. In Allah ya kawo sauƙi sai ga kaman ba yi ba.
Sunana Musa Ibrahim. Burin muna fatan Allah ya kawo mana tsaro, kuma ba zai wuce mu kowa fatan alkhairi ba, samun ci gaba a rayuwa. So muna ganin ƙoƙarin da gwamnati take na jajircewa gurin ta kawo ci gaba, ta kawo tsaro, kuma muna mata fatan alkhairi, kuma Allah ya tabbatar ya kuma ba mu tsaro da ci gaba a rayuwa.
Sunana Fatima Ibrahim. Burina Allah ya bani miji na gari, ya ba kuma dukkan 'yan uwana musulmai. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da na ma ƙasa ga baki ɗaya. Allah ya ba kowa zaman lafiya. Musamman rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya, gaskiya muna cikin wani hali.
Sunana Aisha Sani Daura. Babban buri na dai a sabuwar shekarar nan, farkon dai buri na in ga dai ƙasar na ya zauna lafiya. So kuma kamar yadda ban da aure, babban buri na ina so in yi aure. To in ƙasar mu ta zauna lafiya, a hakan ne har zan samu in yi aure, har in samu aiki da zan iya in riƙe kaina, in taimaka ma 'yan uwana.
Muna roƙon gwamnati da ta kawo mana tsaro, kuma ta ƙara ɗaukar jami'an tsaro, saboda akwai ƙarancin jami'an tsaro in ka tsaya ka duba. Kuma su ya kamata a ce gwamnati tana ɗaukar jami'an tsaro yadda ya kamata, tunda wani local government ɗin in ka je bai ka samu 'yan sanda 20 ba. Kaga ko 'yan sanda 20 ba za su iya magance wata matsala ko tarzoma da za ta taso ba.
Sunana Rukayya Aliyu Ma'azu. Ni dai ƙudurina a wannan shekaran, ina sa ran in har Allah ya yarda ina so in ci gaba da karatu na, sakamakon wannan shekarar zan gama karatu. Ina sa ran in ci gaba da karatuna, kuma in har Allah ya kawo min miji na gari, ko ina cikin karatun ne zan iya ci gaba da zan iya yin auren.
Sunana Gambo Muhammad, inkiya na Sufi. A gaskiya yanzu duk wani mai hankali abin da zai kuduri shine ya ga ƙasarmu Najeriya ta samu kwanciyar hankali, al'umma sun samu kwanciyar hankali da kuma haɗin kai, mun zauna lafiya. Wannan masifu da suke faruwa a wannan ƙasa, muga Allah ya taimake mu an taimake su, kowa ya samu kwanciyar hankali. Inda muke zuwa da lafiya lau, yanzu ba dama ka ji mu samu muna zuwa ko ina. To insha Allah mu shine babban kudurin mu.
Na Agnes ne. Burina a wannan sabon shekara shine Allah sa su abinci da abubuwan da suke yin tsada su dan su sauka kuɗi. Saboda mu dai ma mu samu abubuwa da sauƙi.
Sunana Hafsat Gangas. Gaskiya fata na shine ina roƙe Ubangiji Allah ya taimake mu a cikin wannan shekara nan, ya sa komai a cikin wannan shekara nan ta zama mana da alheri da kyau. Gaskiya duk ababen da muka fuskanta a wancan shekara da ya wuce, muna roƙe Ubangiji Allah ya canja mana, mu samu sauƙin rayuwa.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan sabuwar shekara na shekara ta 2022, sannan kuma ka raba mu da duk wani sharri. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.